To malam, akwai da yake ana maganar zalunci ɗin nan, har zuwa yanzu akwai iyaye da dama waɗanda suke zaluntar 'ya'yansu da kuma 'ya'yan da su ma suke zaluntar iyayensu.
Na'am.
Malami, za ka so ka yi magana a wayannan duka kowane a yi zaluncin iyaye ga 'ya'yansu da zaluncin 'ya'ya ga iyayensu. To duk wannan abu yana daga cikin babban ƙalubale. Sannan na ƙarshe sai mu yi magana zalunci tsakanin mai gida da yaron gida.
Na'am.
Eh, kamar yanzu ina maka kasa ne nake shugabantar dukiyarka, amma daga ƙarshe kuma sai mutum ya kai wani lokaci ina tafiyan maka da dukiyarka bisa ya ƙare, sai kuma sai mutum ya ƙirƙiri wata hanya ta rabuwa ta wulaƙanci wadda dan kada ya kyautata maka.
Eh. Ƙarfi ya ƙare misali. Eh. Eh.
Kuma mutum ya bautu, musamman mu ga tsarinmu na zamantakewa Hausa Fulani, ba mu cika yin abin akan ƙa'ida na rubutu ba.
Mm.
To ban san abubuwan nan guda uku kowane bidiyo zai fita daban-daban ne.
Na fahimta.
Ya kamar yadda wannan tambayoyin can uku suka fita, yanzu tambaya uku ce a wuri ɗaya.
Na'am. Na'am.
Eh.
Yanzu kaga zaluncin iyaye ga 'ya'ya, wato wannan wani al'amari ne duk mutumin da ya haka ya salwantar da amana.
Mhm. Mhm.
Ya tabbata a cikin Muslim rahimahullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafa bil mar'i isman an yudayya man ya'ul.
Na. Mhm.
Ya kai ya ishe mutum girman zunubi ya tozartar da wanda yake ciyarwa.
Mm.
Mata ne, ‘ya'ya ne, wane ne, wanda amana ce.
Mm.
Sannan kuma wa malmalu wal ahluna illa wada'i'u wala budda yawman an turadda al wada'i'u. Da ‘ya'ya da mata amana ce aka ba mu. La shakka wata ran sai an maida amana. A cikin hadisi da ya tabbata cikin Sahih, Annabi asan ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Mm.
Dukkanin ku makiyaya ne, dukkanin ku kuma za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwo.
Mhm. Mm.
Summa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im.
Mm.
Sannan za a tambaye ku game da ni'ima. ‘Ya'ya ni'ima ce Allah subhanahu ya ba da, za kuma a tambaye su. Dan haka ba daidai ba ne.
Mm. Mm.
Mahaifi Allah ya baka ‘ya'ya, wani har ya mutu ba zai haihu ba.
Mm.
Kai kuma ba dan kafi kowa kuɗi ba ne ko kyau ko iya magana Allah ya sa ya baka ‘ya'ya.
Mm.
Ya baka ne don ya jarraba ka ya gaya za ka kama abun. Sai kuma a ce mutum ya rasa wanda zai zalunta sai ‘ya'yansa. Wannan babu azzalimi irinsa.
Mm.
Don haka kuma akwai su ɗin.
Mm.
Domin da yawa muna samun complaints. Za ka ga mahaifi yarinya ta samu mijin aure ko saboda ya rikici da uwarta ya tsaya ƙaran ya ce ai zan ga wanda zai aurar da ke. A hau gabas, a yi yamma, a yi kudu, a yi arewa.
Mm.
Ya ce ba wanda ya isa ya aurar da ta, so yake haka ta ƙare wai ta mutu haka.
Mm.
Wai gara ta yi karuwanci da ta aure.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mahaifi ya dinga kira ma ɗansa haka.
Inna lillahi.
Sannan zaluncin ‘ya'ya game da iyaye, to babu laifi mai tsananin girma bayan shirka irin saba ma iyaye.
Mm.
Duk in ka duba Qur'ani, wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana.
Mm.
Da zaran Allah ya ce shirka zai kuma ce to laifi babba wanda ke biye saba ma iyaye.
Mm.
Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana.
Mm. Mm.
Bayan kun bauci Allah ku kyautata ma iyaye. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana.
Mm.
Kar ku yi shirka, ku kyautata ma iyaye. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ku bauci Allah kar ku hada shi da kowa, ku kyautata ma iyaye. Shi yasa ya tabbata a cikin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa isnani yu'ajjiluhum Allahu fid dunya.
Mm.
Mutum guda biyu Allah yana gaggauta kama su tun a nan duniya.
Mm.
Albaghyu, zalunci ko kuma azzalimi, wa uququl walidain, da kuma saba ma iyaye. To don haka ƴaƴaye, duk mutumin da kaga tashi ta yi kyau, ina da tunanin ya kyautata ma iyaye.
Mm.
Sannan duk mutumin da ka gan shi hakan nan yana ta bituwa yana ta bulayi, to tsakanin shi da iyayensa ya tambaya, akwai matsala.
Mm. Mhm.
Don haka ba daidai ba ne.
Mm.
Shi yasa kaga cikin Bukhari da Muslim hadisin waɗancan mutane uku da suka shiga cikin kogo, ai shi wancan da ya tashi yin tawassuli da aikinsa sai ce ya Allah, wani lokaci ina da gyatuma mahaifiya nakan kai mata abinci, wata ran da na tafi tana bacci sai na tsaya har sai da ta yi bacci maishi ta ƙoshi ta tashi, Sannan na bata abinci, ta ce ya baka tashe ni bai ce a na ji tsoron kada lalata miki baccin ki ne.
Mm. Mm. Mm.
Allah saboda wannan aiki ka yaye mana wannan fitina. Sai wannan dutse sai ya buɗe suka ga haske. Kaga ashe bin iyaye wani abu ne mai girma.
Mm. Babban al'amari.
Yawa, to abu na ƙarshe kuma zaluntan yaron aiki, wannan ba daidai ba ne.
Mhm.
Shi yana ɗaya daga cikin
Kusan malam, kafin ka shiga wancan gaba da akwai wani malami da muka shi da shi ana ya faɗi wani abu wanda gaskiya abin dubawa ne, duk da ko da bai ka aya ko hadisi ba, sai ce duk inda ka ga ko da mahaukaci ne ka gansa ɗauke da kaya niki-niki haka yana tafiya duk ko shi ɗauke da kaya haka, ya ce to aka bincika za a tarar da ya saba ma iyayensa kafin ya samu matsalar hauka, ya cutar da iyayensa.
Na. Na. Haka ne.
Wallahi haka ya kawo abin wani mai suna baka shiri da shi.
Ƙwarai ko ko da bai cutar da iyayensa ba, to akwai hanyar da ya saba wa mahalicci.
Mm.
Domin inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
Mm.
In kaga musiba ta samu, hannun nan yana da gudunmawa wurin jawo ta.
Mm. Mm.
Ai wannan wani abu ne da yake ga ayoyi daban-daban.
Mm.
Yawwa,
Mm.